بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke a cikin suratul Anbiya, wanda muke ƙarƙashin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Jiya mun ji kisan Annabi Ibrahim, domin Annabi Ibrahim lokacin da ya yi hijira ya bar garinsu, lokacin da al'ummarsa suka nemi su halaka shi saboda tauhidi, saboda addinin musulunci. Mun ji ya yi hijira zuwa garuruka, sannan wasu manyan abuna sun faru da shi a rayuwarsa. Jiya mun kai tarihi tare da Namarudu. Namarudu wani sarki ne wanda yana cikin sarakuna guda huɗu da Allah subhanahu wata'ala ya ba su mulkin duniya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane huɗu suka mulki duniya: malakani kafirani wa malakani mu'minani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sarakuna biyu musulmai, sarakuna biyu arna. Ammal mu'minani fa Sulaiman salawatullahi wasalamu alaihi wa Dhulqarnain. Sarakuna musulmai biyu da suka mulki duniya, akwai Annabi Sulaiman, akwai Dhulqarnain. Wa ammal kafirani, amma sarakuna guda biyu kafirai da suka mulki duniya, akwai Namarud ko Namarud, wanda aka sani da Namarudu. Na biyu akwai Bukhta Nassar, shi ma wani sarki ne daga Faris wanda ya mulki duniya a lokacin. Muka ji inda ta kaya tsakanin Annabi Ibrahim da Namarud. Annabi Ibrahim ya tafi wajen shi domin ya nemi taimakon abinci, sai Namarudu ya tsaya na jayayya da Annabi Ibrahim akan Allah Ubangiji. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin a cikin suratul Baqara, har ta kai Annabi Ibrahim ya kura wannan sarki Namarudu. Sai sarki ya fushi, sai ya hana shi abinci. Annabi Ibrahim yana komawa gida alhalin babu abinci a gidansa, yana cikin damuwa, amma bai sayar da addininsa ba sai da ya ci abinci. Shi yasa za ku gane yau a rayuwar da muke ciki dabbanci irin na mutane, wanda zai iya sayar da addininsa saboda abin duniya. Shi kawai addininsa shine cikinsa da farjinsa. Amma Annabi Ibrahim duk bukatan da yake da shi na abinci, Annabi Ibrahim bai sayar da addini ba, sai da ya tsaya ya kare addini. Hanyar shi na komawa gida, sai Annabi Ibrahim ya samu wasu leda guda biyu, sai ya kwasa ƙasa, sai ya tafi da shi gida. Yana zuwa gida ya sallama, sai ya miƙa matansa wannan ƙasa da ya ibo a cikin leda. Sai ya je ya kwanta abin shi, saboda irin damuwa da yake ciki. Ko da zai tashi a bacci, sai ya ga matan shi ta kawo mishi abinci. Sai ya ji mamaki, sai ya ce mata, ina kika samu abinci kuma? Sai ya ce, ai kai ka shigo da shi. Ashe wannan ƙasa da ya shigo shi, har Allah subhanahu wataala ya mai da shi ya kuma me, ya kuma abinci. Sai Annabi Ibrahim ya gane cewa ashe al'amarin daga Allah ne. Shi Allah bai wulaƙanta wanda ya tsaya masa addini. Jahilci ne da kafirci da munafunci da ke zuciyar mutane. To kake tunanin ka tsaya kai addinin nan wa za ka wulaƙanta? Ko duba ƙasa, shi Allah ba abin da ya gagara Allah. Allah zai iya mai da jini ya koma nono. Allah zai iya mai da ruwa ya koma nono. Allah zai iya mai da dutse ya koma abinci. Ba ruwansa. Kai ne ɗan adam ba za ka iya ba. Ku duba da Annabi Ibrahim Allah ya mai masa da ƙasa sai kuma mai ya koma abinci. To bayan nan kuma sai muka ji tarihi na biyu, shine tarihin Annabi Ibrahim da wani sarki mugu. Wasu malamai suke cewa wannan sarki sarki ne na ƙasar Misra. A lokacin da Annabi Ibrahim da matansa suka shiga cikin wannan gari, shine garin Misra, aka samu wannan sarki ya nemi matan Annabi Ibrahim, ya turo fadawa suka ɗauke ta. Amma shi Annabi Ibrahim tun da ya shigo garin, sai ya ji labarin wannan sarki, sai aka tambaye shi wace ce wannan matan da kuke tare da ita.
Sai Annabi Ibrahim ya ce ‘yar uwata ce. Sannan sai ya gaza ya je ga matansa cewa idan an tambaye ki, ki ce ke ‘yar uwata ce, domin ke ‘yar uwata ce a addini. A lokacin babu wani musulmai a duniya gaba ɗaya sai su biyu. To sarki ne mai ƙarfi sosai, jabbar. Sai zama shi Annabi Ibrahim ba shi da ƙarfin da zai iya mai kwatan kansa, ko ce zai yaƙa wannan sarki ya hana shi abin da zai yi. Yana zaune sai wannan sarki ya turo fadawa suka zo suka tafi da matan Annabi Ibrahim Sara. Abin da muka ɗauka jiya a cikin tarihin, tun da aka zo aka ɗauke ta, Annabi Ibrahim ya kabbara sallah. Wannan shine maganin da zaka ci nasara akan azzalimi, musamman idan ya fi ka mai, idan ya fi ka ƙarfi, ba inda zaka yi, sai ka koma zuwa ga Allah. Annabi Ibrahim bai tsaya yana cewa ai shi annabi ba ne, bai tsaya yana cewa shi kaza ba ne, a'a, idan kai bawa ne, kaskantacce ne a gaban Allah. Annabi Ibrahim tun da ya tada kabbara ya dinga sallah har sai da aka je aka dawo bai bar sallar nan ba. Muka ji labarin abin da ya faru lokacin da aka yi ta ɗakin wajen wannan sarki azzalimi, sai ya miƙa hannu yana so ya taɓa ta, sai ta yi addu'a, sai hannun nashi ya ƙame, ya koma kamar itace, bai iya motsarwa. Sai ce ki roƙa Allah ya sake min hannu, ba zan cutar da ke ba. Sai ta yi addu'a, sai Allah ya sake masa hannunsa, amma da yake shi ɗan adam shaidani ne, sai ya ƙara miƙa hannu na biyu, sai Allah ya masa kamu wanda ya fi kamun farko. Daga nan sai sarki dai ya haƙura, sai ya kira fada yake ce musu, kai, wannan ba mutum ya kamun ba, shaidani ya kamun, ku zo ku fitar mun da ita. Lokacin da ya tashi a kore ta a mai da ita, sai ya aiko, sai ya bata kyautan baiwa wanda ake ta Hajara. Sai ta dawo tare da Hajara. Ko da suka dawo fa sun samu Annabi Ibrahim yana ina? Yana sallan nan. Haka yake. Idan ka tashi roƙon Allah subhanahu wataala, za ka yi ta roƙon shi ne har sai buƙatan ka biya. Sai da ka yi halatta yanzu kana cikin matsala kai ta sallah har sai matsalan ya kau. Ba ka matsalan ruwa ba, in aka je addu'a ruwa me ake yi? Ko aka je kusufi, idan rana ta kusufi me ake yi? Sallah ake har sai ya me? Har sai ya gushe. Haka za ka yi ta roƙon Allah har sai buƙatun ka ya biya. To amma an sa mana girman kai, musamman masu kirarin salafiya sunna, an raina Allah, shi ba zai iya roƙon Allah kwana 3 ba. Shi fa Annabi Ibrahim baka san wata nawa aka yi ba, baka san kwanaki nawa aka yi ba, amma tun da ta tafi har ta dawo yana sallah. Ko da suka zo suka samu Annabi Ibrahim yana sallah, sai musu ishara da hannu, me ya faru? Sai take bashi labari, take cewa raddallahu kaidal kafir fi nahrihi, take cewa Allah ya yi isan mun da shi, ya mun maganin sa. Ku duba aqida irin na wannan matan. Sai ba da ce aini ne masa wani abu ba, a'a, sai ce Allah ne mai ya isan mun da shi. Nan za mu ɗauka tarbiyya, duk abin da kai na nasara a rayuwa ka jingina wa Allah. In ka kuskura ka jingina wa kanka, ko ka jingina wa ƙoƙarinka, ko ka jingina wa wani hazaƙa naka, to wannan ka halaka. Aqidan da muka rasa kenan yau. Ba shi da ko sisi, ba shi da ilimi, ba shi da lafiya, ya bi wasu sabuba ya samu, sai ya fata tunanin wannan sabuban su suka samu shi wannan abu. Sai gani ya ce haba, ai na daɗe tunda na fita gida ne Lagos na fa ban dawo ba sai da ne kuɗi. A dan wa kana zalunta kanka. Zafin niwa bai kawo samu ba. Arzikinka in ka ga dama kai kwana 3 kana neman kuɗi, Allah ya ga rubuta an 1000 zaka ci, baka saka ƙara ba. Hakan ka dama kai bacci a gida, kar ka fita ka nema, arzikin 1000 ne sai ka ci shi. Me ake buƙata a wajenka? Ka tashi ka nema halal, amma kai tawakkali ga Allah. Wannan mata duk da wannan karama da ya bayyana a cikinta, bata zo ta buga ƙirji ta ce ai ita ta kaza, ita ta kaza, ita ta kaza ba. Sai ta ce Allah subhanahu wataala ya isan mata akan wancan. Muka je maganar Abu Huraira yake cewa akan Sara, domin ta sashi dawa ta dawo da wannan baiwa Sara da sarki ya bata. Abu Huraira yake cewa tilka ummukum ya bani ma as-sama, yake cewa wannan ita ce asalinku ya ku mutanen Makka. Bani ma as-sama su ne mutanen Makka, wato nan ya musu kinaya akan ruwan Zamzam. Domin ruwan Zamzam ka duba tarihi shi ba daga ƙasa ba wani ya haƙa ya fito ba, wato daga sama Allah subhanahu wataala ya fito da shi. To shi sa ake mutanen Makka da wannan wajaje da laƙabi ya bani ma as-sama, wato mutanen Da ruwan sama na Zamzam, wato ruwan Zamzam daga sama ya iso su. Mala ya ce to, da wani zai ce, law qala qa'ilun lima qala Ibrahimu innaha ukhti wa lima lam yaqul zawjati. Me yasa Annabi Ibrahim, da wani zai tambaye kanshi ya ce, to me yasa Annabi Ibrahim ya ce ma ƴar uwata ce, bai ce matata ba ce? Domin da Annabi Ibrahim ya ce matansa ne za a ɗauke ta, idan ya ce ƴar uwansa ce za a ɗauke ta. To me yasa Annabi Ibrahim bai ce matansa ba ne? Domin faɗin da ya ce ‘yar uwanta ya iya ɗauke ta ne, an ɗauke ta still. Da ya ce matansa ne ma still za a ɗauke ta. To sai malaman tarihi, kamar da malai ke kawowa, yake cewa zakara ahlul ilmi anna al-farqa kama wajaduhu aidan fi kutubi ahli kitab huwa anna dhalika ar-rajul kana idza Arafa anna limra'atin a'jabathu zawjan qatalahu. Malaman tarihi, musamman wanda suka bi tarihin Banu Isra'ila, ahlul kitab, suke cewa shi wannan sarki idan ma ka zo da mace, in ma ‘'yar uwanka ce, in ma matanka ne, sai ya ɗauke ta. To amma idan ya gane kai mijinta ne, aka ce sarki ne mai kishin bala'i, ku ji wani irin bala'i. Matanka ne amma yana mai ya fi ka kishi. Idan ƙannuwanka ne kaɗai zai ɗauke ta ya wuce. Amma idan kai mijinta ne, kishi wai ya kama shi, don me ka riga shi aurenta, aka ce sai ya yanka ka. Wannan illa ne sai sa Annabi Ibrahim sai ya ce ita mece ce, ita ‘yar uwata ce, bai ce matansa ba. So da Annabi Ibrahim da ya ce matansa ce fa, to kishin sarki zai tashi. Mala ce fa khaffu dararaini an yaqtasibaha wala yaqtulu Ibrahim alaihi salam. Mala ya ce to wanda yafi dama idan musulmi ya samu wasu cutarwa guda biyu, ya zama kuma dole sai an yi ɗaya akan ɗaya, to musulmi ya ɗauka me wanda ya fi sauƙi sauƙi ne, shine akhaffu darrain. Wannan ƙa'ida ne a cikin usuluddin, an san wannan ƙa'ida. To Allah gafarta wani malami a ƙasar nan yake fito yana cewa wai ba mu san ƙa'idan ba, wai jahilai ne. Saboda ana maganar shiga demokradiyya, shin ya halatta shi saboda lalura ko maslaha? Sai malami ya tara jama'a, wai ba mu san wannan ƙa'idan ba, mu jahilai ne, ba mu san wannan ƙa'idan ba shi yasa. To akramakallah, ƙa'idan ai ba ta shiga cikin shirka. Nan Annabi bayan ya amfani da ƙa'idan, amma za ku ji ta ina ya amfani da ƙa'idan. Shin a cikin shirka ne ko ba a cikin shirka ba ne? Da shi ake ta ruɗan mutane suke cewa to in ba mu shiga demokradiyyar nan ba, ai arna za su mulke mu, in suka mulke mu matsalar da za mu shiga wata su hana mu sallah. Ka ji fa. Yanzu wa ke mulkanka? Arna ne yake mulkanka. A yanzu wani arnan bai hana sallah a Kaduna ba? Kun ce Kaduna shi zai tsabage na hankali ma, wai musulmi ne vice, musulmi ne gwamna, vice ma musulma ce. Amma sai da aka wajen sati 17 ba sallan jama'a ba. Yanzu wannan arnan bai hana ku sallah ba? Kuma tun da kuke shiga demokradiyyar, ku gaya mana alkhairi idan ku samu. Mu ban magana addini, ku gaya mana alkhairi da ku samu a rayuwar duniya. Ku gaya mana. To da wannan suke ruɗan mutane, wai a khafu darrai ne, wai mu ne ba mu san wannan ka'idan ba. Wai ayin wai dole mu shiga, ba mu shiga ba, cutar da zai kawo mana yafi wannan. A'a, a khafu darrai ne baya shiga cikin shirka. Akramakallah, a je a yi duba da kyau, a sake bincike. Bai shiga cikin shirka. In kuma yana shiga cikin shirka, to sai a nuna mana. Shi yasa ita darura da kuma wani akhaffu dararaini baya shiga cikin shirka. Za mu ji Annabi Ibrahim yi amfani da shi a nan wajen. Ta yaya yi amfani da shi a nan wajen? Ku duba. Annabi Ibrahim idan ya ce matansa ce, za a kashe shi. Amma idan ya ƙarya ya ce ‘yar uwansa ce, za a bar shi da rai. Yanzu da ya ƙarya da a kashe shi, wanne ya fi sauƙi? Kun fahimta? To wannan shine ƙa'idan akhafu dararain. Amma kun ji ciki akwai shirka guda biyu a ciki? Babu shirka. Ƙarya ba shirka ba ne. Tsoron mutuwa a kashe shi ba kisa ba shirka ba ne. To wannan shaidanin malaman sai su ɗauko sai su haɗa. Sai su ce maka ai gashi nan ai akhafu dararain in ba mu shiga kaza kaza. A'a, da a ce ba shirka ba ne to za a shiga. To amma shirka ne, ita darura da maslaha da akhafu dararaini ba akan shirka yake ba.
Amma in ka yi karatu ka ce akan shirka yake, to sai ka nuna mana. Wai kamar mu a za a ce ba mu san wannan ka'idan ba. To da mu sunan ɗabi'ansu ne. A baya sun ce ba a yi karatun ba ma. Yanzu mun an rubuta littafi sun ce ma ba shi ya rubuta ba, malamin sa ne ya rubuta masa daga Misra. Ka ce ba shi da malami, ka ce bai karatu ba, to ina kuma ya samu malamin da ya rubuta mashi littafi daga Misra? Amma da yake gaggu ne, jahilai ne, ba san komai ba, ba san cewa ita ƙarya da shubuha tana expire. Duk inda kake mutum ƙarya, wata ran ƙaryanka zai zo ƙarshe. Duk inda kake ɗora mutane akan shubuha, wata ran shubuhanka zai ƙare. To su sun sha abin wasa aka zo yi. Sun sha a zo a yi hayaniya irin hayaniyan da suke da sauran da ƴan uwansu ƴan ɗariƙu. Sun sha irin shi aka zo yi. A duk wata shubuha da wata ƙarya kake kawa zai zo ƙarshe, zai ƙare. Saboda haka shi a kafu da rai bai shiga shirka. Annabi baya nan da ya ƙarya da kuma a kashe shi wanne yafi? Bare ya ƙarya. To sai mala ya ce wa hadal kadhibu jaizun. Sai ce to irin wannan waje in ka irin wannan ƙaryan ya halatta kai. Ya halatta kai. Kai ma za ka yi shiga cikin wannan matsala. Ka tafi Lagos sai ka biya ta kudu, sai ka shiga cikin garin Onitsha ko Enugu. Baka san cewa rikici ya balle a garin ba, ko na ƙabilanci ko na addini. To ana zuwa sai aka tare ku a mota. Iyamuran nan sun zo da addina, suna tambayan waye musulmi a ciki waye arne. Kana zuwa sai aka ce kai musulmi, suka ce ni ba musulmi ba. Me yasa? Idan baka yi haka ba za a me? Za a kashe kai. Zo na kai da kai fa ya halatta, shine akhaffu darraini. Kun fahimta? Sai ka ce me? A ni ba musulmi ba ne. Sanan darura. Shi yasa za mu karanto magana Ibn Taymiyyah. Wayannan mutanen suna ƙarya cewa wai su mabiya Ibn Taymiyyah ne. In kai magana sun ce maka Ibn Taymiyyah ya ce kaza, Ibn Taymiyyah ya ce kaza, Ibn Taymiyyah ya ce kaza. Mu fa mun musu ƙalubale, mun ce su kawo wajen da aka ce darura da lalura da maslaha yana shiga cikin shirka. Har yau ba su kawo ba. Har yau ba su kawo ba, sai dai su ta surutu, su ta zage-zage, su ta cin mutunci, iya nan za su tsaya. Amma har yau sun kasa kawo aya da hadisi da yake nuna cewa ana shigan shirka saboda maslaha ko saboda khafu darraini, har yau sun kasa. Ku duba duk yawan su ɗin nan fa, duk alfaharin da suke da shi, wannan Dakta, wannan professor, wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, amma har yau sun kasa. Har yau sun kasa. To ban ba ku labarin, ba ku fitawan malamin ku da kuke bi Ibn Taymiyyah. Oke, shi ma Ibn Taymiyyah in kaga sun fi shi wajen da za su gyara kayan miyar su ne, da za su gyara batan da suke kai. Wata da sai su ɗauko wani magana sai su jingina da ita. Amma wajen da ya zama ya saba abin da zuciyarki su yake so, sai su zage Ibn Taymiyyah, sai su ci mutuncinsa. A ƙarshe su ce maka ma ai ba Ibn Taymiyyah aka turo musu ba. Lokacin da Ibn Taymiyyah ya ce ƴan ɗariku za su iya samun ladan niyya ta maulidi saboda san manzon Allah, wataƙila a ba su lada. Kowa ya ji inda suka zazzage Ibn Taymiyyah, kowa ya ji inda suka ce ai ba shi aka aiko masa ba, addinin ba nasu ba ne, kaza kaza kaza. To haka suke, wannan shi ne ɗabi'ansu. To ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa, Fatawa, Majmu'ul Fatawa, juz'i na 14, shafi na 470, yake cewa al-muharramat qismani. Yace ka sani cewa su fa abin da Allah ya haramta kashi biyu. Ahaduhuma, kashi na farko, ma yaqta'u bi anna ash-shar'a lam yubih minhu shay'an la lid-darurati wa la li ghayri ad-darurati. Yace akwai haramun din da shari'ar musulunci kai tsaye bata halatta shi kowane hali ba, ko halin darura ko ba halin darura ba, musulunci bata halatta wannan ba. Malai ce ka shirki, kaman shirka, in ji waye? Ibn Taymiyyah. Yace ba a taba shirka saboda darura ko maslaha ko wani kowane irin hali, bai halatta maka me kai shirka ba, sai hali guda ɗaya wanda ya zo a Qur'ani, illa man ukriha, sai wanda me aka karhanta shi. Shi kadai ne Allah subhanahu wataala ya bashi dama yayi shirka a halin me A halin tilastawa, shi ma kuma da sharaɗi ya zama tilastawan da yayi shirkan bai ji daɗi a zuciyarsa ba. Ya zama kana shirkan da aka tilasta ka amma ranka yana ɓacewa, kana zubar da hawaye, kana kuka, kana nadama, wannan ne kaɗai bai zama arne ba. Allah ya ce amma wanda ya shirka sai ya ji zuciyarsa ba komai, ai normal ne, wannan shi ma arne ne, in ji Allah subhanahu wataala. Saka Ibn Taymiyyah yake cewa ka shirki wal fawahishi da zina. Yanzu duk inda goranci maka yawa, ba za ka ce bari ka je tafa ba ka dan rage zafi. In an taba ka ce me, ai malam darura ne wallahi, sha'awan ta yawa, larura ne. Wannan babu shi a musulunci. Saboda ka ba ai. Sai ce wal qawli ala Allah, wal qawli ala Allah bi ghairi ilmi. Sannan mutum ya zo yayi wa Allah ƙarya. Ba a taɓa halatta maka ma Allah ƙarya ba. Muna zaune da kai sai ka ce mana Allah ya turo ka, akai ma yanzu annabi ne, jiya mala'ika Jibril ya sauka a gidanku ya baka abin da zai baka. Wannan bai taɓa halatta mutum ya yi ta a halin darura ko ba halin darura ba, bai taɓa halatta a yi shi ba. Sai malai ce wal zulmul mahdi, da kuma ta'addanci. Yanzu duk inda ka shiga gidanka babu kuɗin cefane, babu abincin ci, bai halatta an jima ka tara wannan babban hanyar ba kai fashi don kai ma iyalanka abinci, bai halatta a musulunci ba. Duk daruran da kake ciki, duk darura sai dai ka mutu, amma bai halatta ka aikata ba. Sai dai idan a babin ikirahi ne, kuma ba ne ce kai daba akan ikirahi. Sai malai ce Ibn Taymiyyah yake cewa wahiyal arba'atul mazkura fi qawlihi ta'ala. Yace wannan su ne abubuwa guda huɗu da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin Alkur'ani. Allah yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wataala yake cewa ka ce musu ya Muhammad, Ubangiji na ya haramta alfawahish, shine zina da sauransu, wanda ya bayyana da wanda aka yi a ɓoye, wal isma da ta'addanci da zunubi, da wal baghy ta'addanci, bi ghairi al haqqi ba ta da gaskiya ba, wa an tushriku da kuma ku yi wa Allah shirka, ma lam yunzil bihi sultana, shirkan da Allah bai saukar da ita ba, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna, ko kuma ku ɗauka ƙarya ku jingina wa Allah subhanahu wataala. In ji waye? In ji Allah subhanahu wataala. Ibn Taymiyyah ya ce fa hazil ashiya muharramatun fi jami'i shara'i. Yace wannan abu guda huɗu haramu ne duka shari'an annabawa. Babu wata shari'a da aka kawo ta annabi Allah ya sauko da ita a duniya da ta zo ta halatta zina, ta halatta daba, ta halatta shirka sai da darura ko maslaha, ba a taɓa yi ba, in ji Ibn Taymiyyah. Amma sun raina shi, za su yi cewa ba shi aka turo musu ba. Wa bi taharimiha ba'atha Allahu jami'a rusul wa lam yubih minha shay'an qattu wala fi halin min al-ahwali, ولهذا عزلت في هذه سورة المكية. Mala ya ce ba a taɓa halatta wani abu daga cikinsu ba, kowane irin hali ka tsinci kanka. Kuma babu wani annabi da aka taɓa halatta mushi wannan abu guda huɗu a kowane hali. Ai kun yarda demokradiyya shirka ne, muna faɗa kuna faɗa. To ashe bai halatta a demokradiyya kowane hali ba. Yau da za a tsaya tun daga Abuja a ce ‘yan nan garin in ba su demokradiyya sun fita sun zaɓi ba sai an yanka su, gwara a zo a yanka su ya fi sauƙi a wajen Allah. Sai da Allah ya cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl, ita shirka ta fi kisan kai masifa a wajen Allah. Saboda haka babu hali, babu wani annabi da ya zo tun daga kan annabi Nuhu har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi shirka saboda lalura, ko yayi zina saboda lalura, ko yayi daba saboda lalura, ba a taɓa yi ba. Ibn Taymiyyah yake cewa walihadha, saboda haka ne ma unzilat fi hadhihi suratul Makkiyya, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan hukunci a Makka. Ku duba gani me hikima da a Madina aka saukar, wani zai ce ai ba a shiga matsi ba ne, amma sai Allah ya shigo ya sauko da ayar a cikin suratul Makka lokacin da ake kama sahabbai ana yankawa, lokacin da ake azabtar da su. Kun ji fa hikiman fa? Da a Madina aka saukar da wannan ayan, to za su ce ai ba shiga matsala ba ne, ai a Madina ba wanda ake kama ake kashewa. A Makka ne ana kashe su, ana azabtar da su. Amma aka ba a sauƙaƙa musu cewa su shiga sai da lalura da suke ciki ba. Mu yau wani gari aka taɓa kona su da wasu demokradiyya ba?
Waye a cikin mu aka taɓa zuwa aka kama shi, aka kuje a kulle, aka mishi duka saboda bai zaɓe ba? Akwai? Wallahi wannan shaiɗanin sun riga sun halaka mutane. Babu wanda aka taɓa mari a nan garin wai saboda bai zaɓe ba. Najeriya ka ko mutane suke zaɓen ma. Muna da population wajen nawa? Wajen mutane 280. Kwata-kwata mutane suke zaɓen mutane miliyan 20 ne. To ta yaya za ka baka ce wai za mu shiga sai da lura sai da maslaha? Bayan annabawa ba su taɓa yi ba, kuma gashi a Makka aka saukar da wannan aya a lokacin da ake kashe sahabban aka saukar da wannan aya, ku yau ake kashewa a cikin ku? Lokacin da ake azabtar da su, kowa san azabtar wanda aka ma Bilal. Dan menene? Dan fa ya ce la ilaha illallah. Suka ce soke ne faɗa dai faɗan la ilaha illallah nan ya zo ya shirka, amma Bilal bai ga halin da yake ciki bai ce bai shirka saboda kai rasa abinci, bai yi shirka saboda addinin mishi azaba. Su ko wannan shedanin tsinannin malaman suna cewa zuwa a yi shirka ne sai da me? Sai da samu abinci da daloli kawai. Ba wani abu yasa suke ba, ba wai don a kawo shari'a musulunci ba, ƙarya ne. Suna yi ne sai da me? Ana raba musu miliyan 200, miliyan 300, kai kuma sha-sha-sha talaka an sa kai shirka sisi baka samu ba, kuma gama ka tafi wutan jahannama. To da Allah ina hankalin mutane yake? Ina hankalin mutane yake? In ya za amma a Maka ba a me ba a yi shirka saboda matsin da Maka suke ciki ba fa. Sumayya fa kowa ya san tarihin ba. Mace ce fa ta musulunta, Abu Jahal suka ɗauko ta, suka sa kifiya a farjinta, suka yaga ta biyu fa. Amma a Qur'ani bai ce ta shiga saboda maslaha ba. Ba a ce ta yi saboda darura saboda bala'i da take ciki ba. Sai kai ɗan iska kana zaune, kana zaune kuma ba kyauta kake yi ba matsiyaci, sai an bi ku da kuɗi, sai an zo an raba muku mashina, sai an zo an raba muku taliya. Kuma da ke ɗan iska baka da rabo duniya lahira, sai wani ka ce wai lalura maslaha. Wallahi Allah yana da hikima da ya sako da wannan ayan a Makka. Wallahi da a Madina aka sako da wannan ayan, da wayannan shaidanin sun kawo rudani. Amma a Makka lokacin ana bala'i da masifa, ba bala'i da masifa ba ne ta yawa, sahabbai suka gudu sun kuma Habasha. Kai ka yau masu kansu masu demokradiyya ma masu zaɓen sun ce ba dole ba ne. To na magana darura. Su sun ce ma ba dole ba ne. Saka ya kamata yan arewa su tashi. Musulmai irin ku ya buɗe, ana halaka ku ne, ana muku asarar lahiran ku ne. Kakka yadda wanda sunan datta ko professor ya zo kai ka wutan jahannama. Kakka yadda ka biye shi. Amma dai har yanzu ka san ilimi kogi ne. Mu dai har yanzu muna so a kawo mana aya da hadisi zai ce a shiga sai da lalura. Ga ayan da ta hana a shiga sai da lalura. Ga maganar Ibn Taymiyyah annabin naku da ya ce kar a shiga sai da lalura. To me kuke jira ku? Saka muna jira. Mala ya ce wa nafi tahrimi amma siwaha. Amma wanda ba wannan abu guda huɗu ba ya halatta da lura ya shiga. Fa inna ma harramahu ba'daha, amma ba'daha harramahu ba'daha kaddami wal maitati wal lahmil khinziri harramahu fi halin duna halin wa laysa tahrimuhu mutlaqan. Ibn Taymiyyah yake cewa amma abin da ba wannan guda huɗu ba a wani hali an haramta, a wani hali an halatta. Shi haramcin mushe ba mutlaqan ba ne, ba kulle ƙofar gaba ki ba. Haramcin mushe, haramcin giya, haramcin jini da sauransu. Wannan ba haramta mutlaqan ba rufe ƙofar ba. Yanzu yanzu da zaka tafi kana cikin tafiya sai kishi zai kashe ka. Sai ba komai a wajen saboda kar ka mutu, ba komai a wajen sai jini. Ya halatta ka dan zama banife na lokaci kaɗan ko? Sai ka samu sai ka kurɓa. An ce nufa suna shan jini ko? Ya halatta nan ka dan zama banife na ɗan lokaci kaɗan sai ka sha domin ka kore mai wannan kishin. Shi ma nan malamai suka ce a'a, sai an duba gani jini yana ko da kishi ko bai ko da kishi. In jini yana ko da kishi to shine ma halatta ka sha. In bai ko da kishi ma bai halatta ka sha gwara ka mutu. Tun ga dama an baka daga ko da kishi. Haka mushe, kana cikin halin matsi ba abinci zaka mutu. Sai ga wata mushen kare. Eh mana. Kana ganin mushen kare sai kai me? Sai ka ce to alhamdulillah. Amma fa zaka ɗauka iya inda zaka koshi ne. Kar ka zo kai guzuri fa. Yawwa, za iya inda zaka koshi.
In ya zama kuma za ka yi tafiya, za ka wuce kwanaki a wajen, kuma har ka fita ba za ka samu fita ba, to za ka iya guzuri da shi. Amma kana shigowa ka samu abinci fa, to ni kai da kare sai an jima, sai ka ajiye, ya haramta maka. Sannan sai alade. Sai alade. Alade kana zuwa shi ma ba inda za ka yi ka rayu sai da shi. To shi ma sai ka ɗibe shi daidai gwargwadon buƙatanka. Wannan abuna su a wani hali ana halatta, wani hali ba halatta. Amma wa'ancan guda huɗu ba a taɓa halatta su ba duk da Allah yake aiko annabawa. Ba inda aka halatta maka shirka. Sai waje ɗaya shine mai ikrahi. Ikrahi kuma shine a ce idan baka yi ba za a kashe ka a take. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane guda biyu sun zo wani gari za su wuce. To mutanen garin suna da gunki da suke bauta mushi. Sai suka ce wannan mutane biyu, ba wanda ya isa ya wuce a cikin ku sai ya yi wa wannan gunki namu yanka. Sai suka ce ai ba abin da za mu yi, ba abin da za mu iya yanka mishi, ba mu da komai. Sai suka ce ba za su ce ko kuda sai kun yanka mu gunkin nan. Ku duba ku gani. Ko kuda sai me? Sai kun yanka gunkin nan. Guda ɗaya ya yanka ma kuda gunkin. Ya yanka kuda ga gunkin. Allah subhanahu wataala ya sa shi a wutar jahannama. An ce ba za su wuce ba. Ba za su wuce, kun ga sun shiga matsi. Ba za ku wuce ba sai kun me? Sai kun yanka wannan abu. Guda ɗaya je yanka, Allah ya sa shi wutar jahannama. Ɗaya kuma bai yanka ba, aka kashe shi, Allah ya sa shi aljanna. To malamai suka ce Allah ya ce ya halatta kai shirka a halin an tilasta ka ikrahi in zaka mutu. Ikrahi in baka yi ba za ka kashe ka. Allah ya ce kai. Sai suka ce a wancan lokacin da yayi zuciyar shi bai ji zafin abin da ya aikata ba. Yayi ne yana ganin ai ba komai. Shi kuma Allah ya ce sai wanda me aka tilasta sannan bai samu daɗi a cikin zuciyarsa ba. Suka ce wancan abin da ya sa Allah ya sa shi a wuta ya ji daɗi ne a cikin zuciyarsa. Wato shi duniyar sai nufa. Yayi ne kawai dan duniyarsa, shi bai ma damu da hakkin Allah a ciki ba. Wannan shine mai darura ko kuma akhafu da raini. Shi mumini lokacin da ya zo akhafu da raini in bai shafa shirka ba ya halatta ya aikata. Lokacin kuma da ka zo yin alkhairi shi ma ka duba wanne ne yafi a'la darajat. Nan ajiyunka akwai 1000, nan ajiyunka akwai 500. Sai ka shiga masallaci sai aka ce fi sabilillahi. To in kai mumini ne in ka zo ba 500 za ka bayar ba. Me za ka ɗauka? 1000 za ka bayar sai ya tafi daraja. Amma kuma sai ka tsinci kanka a wani waje ya zama dole sai ka yi saɓon Allah. Ba mun ce in baka yi baka da baka in ba mun ce in kai baka da zunubi, kana zunubin, amma sai zama dole sai ka yi. Dole sai ka yi. Ga sigari ga wiwi. Sai zama kai ba makawa dole sai ka saba wa Allah. To mumini sai kalla wanne ne tafi ƙaramin zunubi sai ya ɗauka. Babu shakka sigari tafi me? Tafi wiwi dama dama. To wannan shine akhafu darraini. Shi ake nufi da akhafu darraini, shirka ba ta shiga. In kuma akwai wanda ya ce shirka tana shiga, to sai ya zo ya karantar da mu, abu ne mai sauƙi. To shi yasa Annabi Ibrahim a nan da ya ga mafsada guda biyu sai duba wacce tafi sauƙi, wacce tafi me? Tafi bala'i. Ko ya ƙarya ko kuma sarki ya yanka shi. To sai ya ƙarya dan ya tsiye da ransa. Kuma ku duba inda ake cin nasara akan azzalimi. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam bai me? Bai tsaya yana faɗa da shi ba, sai ya koma wajen Allah subhanahu wataala. Ya dinga sallah, ya dinga sallah, ya dinga sallah, har Allah ya bashi nasara. To kai yau wajen wa kake komawa idan ka shiga masifa? Ina kake zuwa? Kai da kake da Allah subhanahu wataala, Allah da zaka mishi magana ba tare da ka biya kuɗi ba. Ba abin da muke biya za mu Allah magana. Ba ma sai ka yi tsarki ba, ba sai ka sa kaya ba. Ko a wani hali zaka kira Allah, Allah zai amsa maka. Kuma kyauta, kuma da kowanne yare. Yanzu da Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda zai roƙe shi wani abu sai da harshen Larabci, ai wasu shiga uku. Amma in kai Banife ne, in kai Gwari ne, in kai Hausa, in kai Fulatani ne, in kai Kanuri ne, ko ma wane ne kai, ka ɗaga me hannu ka roƙi Allah duk yaren da kake yi, Allah subhanahu wataala ya kauje amsa maka. To me yasa ba ma yi? Me yasa muke ta ba kanmu wahala? Muke zuwa wajen wasu wanda su ma kansu wajen Allah suke nema. Me yasa? Har da kai lalacin namu da jankancin namu ya kai wani ma wajen kabari yake zuwa yake roƙa. To me kabarin zai maka? Shi me kabarin zai maka? Ba abin da za su yi maka. Ba abin da za su yi maka. Ka tsaya ka yi me? Ka tsaya ka haɗa alaƙa da Allah subhanahu wataala. Kullum abin da muke ga mutane kenan. Ka samu alaƙa tsakaninka da Allah subhanahu wataala fiye da kake da alaƙa da wayan hannunka. Ka gwada mana dan lokacin da kake ba wayan nan, wanda in babu caji ka ji hankalinka ne kamar ba caji ko? Idan aka ce wayanka ba caji, ko an kwana biyu a kawo wuta ba, ko wayanka ba data, kamar an kashe ka. To da aka dan rage wani abu ka ba Allah a cikin lokacin da kake ba wayanka, na rantse da Allah da rayuwarka ta faka suke. Wayanka ya zama kamar bayan gida. Ai bayan gida sai kana da buƙata kake zuwa ko? Haka ya kamata ka riƙe waya. Zama in ba wani kira za ka yi, in ba wani abu za ka bincika ba, in ba wani abu mai mahimmanci duniya lahira ba, aje ta gefe. Ko mutane har yanzu ba ku san illan wayan nan a hannu ba, musamman masu riƙe waya da caji a hannunsu. Ita wayan ai tana zafi, ko ka sa caji ko baka sa a caji ba. To zafin nan da ka sa a hannunka a ina yake zuwa? Su kansu turawan sun tabbatar illa ce. Yawan riƙe waya a hannu illa zai kawo maka. Shi za ku ganin su kansu turawan gaba suka kawo wani abu da aka ajiye wayan ko kana da kana ajiye shi. Bala'i na radiation ɗin shi masifa ne, cikin jininka yake shiga yake ɓata. Amma kullum 24 hours waya a hannunka, nan ne suka ji maka wani cuta. Shi yasa mu riƙe waya a matsayin me? Matsayin bayan gida kawai. Kana buƙata je kai buƙatan ka, dan ka gama fa ajiye ta. Mu koma ga Allah subhanahu wataala. In ya zama Annabi Ibrahim da darajarsa, Annabi Ibrahim bai saki Allah ba, ya riƙe Allah, kullum yana tare da Allah. To mu yanzu aka san darajar bai kai na Annabi Ibrahim ba. Me yasa an koma rayuwar mu zuwa ga Allah ba? Wannan girman kan da aka zo aka samu da sunan izala, da sunan salafiya, da sunan Ahlus sunna, da sunan wane ne wane ne, aka sa mana girman kai muka rena Allah, mu cire shi. Ka cire shi, ka koma kai rayuwa tsakaninka da Allah. Ya zama kullum kana tattaunawa da Allah, kullum kana magana da Allah, kullum kana lokacin da ku gana da Allah, lokacin da Allah ne ba na kowa ba ne. Kana da awa 24, ka ɗauka kullum ka ce kana ba Allah awa 4 a cikin rayuwarka, ka ga da rayuwarka zai gyaru. Allah shi ke ba da duniya, Allah shi ke ba da lahira. To me yasa ba za ka je wajen shi ka nema ba? Saka wannan shine matsalar da mutane suke ciki. Saboda haka shi yasa Annabi Ibrahim a nan sai ya ɗauka wanda tafi dama dama. To yanzu ku auna, Annabi Ibrahim matar shi ta dawo lami lafiya, Allah ya kare mishi ita, ba abin da ya same ta. Domin Allah ne kaɗai zai kare maka iyalanka. Shi yasa je muke faɗa, wanda yake zuwa kasuwa yana fita yana barin iyalansa, idan ka zo fita ka ce ya Allah, na baka amanar iyalaina da dukiyana, Allah ba zai ci amanarka ba. Amma da sharaɗi, inda za ka tafi kaka keta haddojin Allah. Wallahi sai ka ga an gama sata a unguwan, an yi fashi a unguwan, ba shiga gidanka ba. Sai ka ji kwartaye suna hawa katangan gidan mutane, ba sai su hau naka ba. So da ka kiyaye Allah kuma ka ba Allah amana. A suratul Kahfi wani mutum ya ba Allah amana mai dukiyar ƴaƴansa, Allah ya wulaƙanta dukiyar? Allah sai da ya ba su wannan dukiya ya da musu da dukiyarsu. To wa ya ga maka Allah ya daina aiki ne? Wa ya ga maka Allah yana nan, ga Allah ya mutu ne? Allah yana nan inda yake je haka yake yau. Abinda Allah yake shi yake ci gaba da yi. Kai ma akan ka Allah zai iya yi. Sai ka kiyaye dokokin Allah, kai imani da Allah, ka bar shirka kowace iri. Ka kiyaye wajibci da Allah ya ɗora maka. Na rantsa da Allah in ka zo fita ka ce ya Allah amanar ƴaƴana da matana da dukiyana, na rantsa da Allah ba abin da zai same su. Shi yasa ana ɗaukan mata Annabi Ibrahim sai ya hau sallah, ya fa ba Allah amana, Allah ya kare mishi amana ya da mishi ita. Amma kai an ruɗe ka, an ce ka je ka sa kare a gida, an ce ka je ka sa kyamarori a gida, an ce ka je ka sa mai gadi a gida. Ba mu ce ba laifi ba, karen da ya haramu ne, amma so ba mu ce ba laifi ba. Amma dai me ka samu mai gadin da bai gajiya mana. Kyamara za a yi ɗauke wuta, Kare zai iya mutuwa, mai gadin ka zai iya mutuwa, amma Allah subhanahu wataala bai mutuwa. Ka ce Allah kare min iyalina, ka sha abin mamaki. Musamman masu tafiye-tafiye suna barin iyalansu. Kasan kana yawan tafiya kana barin iyalanka, in ka zo fita a gida kai wannan addu'a. In ka je kai ma wajen kasuwanci sai ka kiyaye dokokin Allah, kar ka ci haramu, kar ka zalunci kowa. Saboda in ka kuskura ka ba Allah amana kuma kai kana cin amanan wasu, shi ma Allah subhanahu wataala ba zai kare maka amanan ka ba. Domin ka'idan Allah, Allah ya ce ka kiyaye dokoki da sai in kiyaye ka. In ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka wannan shi babban darasin da za mu ɗauka, saboda muna karatu da tarihi da rayuwa. Mu wajen mu tarihin Qur'ani ba tatsuniya ba ne. Mu ba mu zo mu kai maka tarihi a banza kawai don a tashi ba. Allah bai kawo maka tarihi a Qur'ani don wasa ba. Malamai da suka rubuta tarihi ba su rubuta maka tarihi don wasa ba. Sun rubuta maka ne saboda ka ɗauka rayuwar da kake so ka ɗauka. An ce da na gaba ake sanin zurfin ruwa ko? Haka ake. Sai haka abin da Annabi Ibrahim ya yi a nan mu ma mu samu mu koya, mu iya. Kana shiga masifa da bala'i yi alola malam. Kai ta sallah abinka. In abu kake buƙata kai ta addu'a kar ka gaji. Domin shi Allah sai tashi ya gwada ka. Al'amari ne babba ya taso maka. Babban al'amari kuɗi ne kake nema. Sai aka ce sai ka aika kaza zuwa kaza, wata ka sai dabbobi za ka aika kudu. Ko ka sai abu za ka aika kudu. Tun da ka aika abin nan kai ta addu'a. Kakka yadda a cuce ka a ce ai direban ƙwararren direba ne. Kuma shi wannan da ya tafi ka ai amintacce ne, mun sha jarraba shi. A ɗan uwa, tun ran da aka ɗauka kayan naka aka tafi da ita kai ta addu'a har ran da za a dawo. Amma ina iya mun ƙoƙarin addu'a mu yi sau uku a rana. Eh, sai tsawon girma ka yanzu kana da buƙata, wata lawaya kake so ka canja, wata la wani matsala ya same ka. Addu'a ma ba ladabi. Allah to waya nake so in canja, Allah ka canja mu. Sai tashi ya wuce abinsa. In Allah ya bashi ma oho, in Allah ya bashi ba oho, su kuma annaba suna roƙon Allah suna kwaɗayi kuma suna tsoro. Haka ake roƙon Allah. Shi yasa hatta ladubban addu'a ma aka ce za zuwa buɗe majalisi a ci za ka tira mutane ladubban addu'a sai ɗau wata ba a gama ba. To da mutane sun riga sun nisa, sun nisa ga baki ɗaya da ba za ku tunani. To yanzu mun gama, Annabi Ibrahim an dawo mishi da matan shi. Yanzu ya gama sallah. To wannan jariya da aka zo da ita sai Sara, ita ce sunan mata Annabi Ibrahim. Wannan za a same shi ina ganin a cikin Allahu alam, Hajara dai ya zo a hadisai da sauransu. Sai ta zo wajen manzon Allah, wajen Annabi Ibrahim da wannan baiwa da aka bata. Sai ta ba Annabi Ibrahim kyauta, ce gashi na baka. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya kusance ta, sai ta haifa masa ɗa namiji. Ku kiyaye. Ita Sara sun kusan shekara 40, sun kusan shekara 60 ko 80 bata ma haihu ba, ba ma ta haihuwa. Ba ta haihuwa. Tana tare da miji tun shekara nawa, wani shekara 60 ko nawa. Amma yana kawo jariya, tana kawo baiwa ta ba Annabi Ibrahim. Shikenan sai baiwan ta haifa namiji. Sai kishin ta ya tashi. Kishin mata, kishi da gaske ne. To ai ta mace ma ba ta ga namiji kishi ba ko? Eh mana. Ba ta ga namiji kishi ba. Kai yanzu da zaka wuce yanzu matanka dole ta same ka da wata mata kuna hira. Wata ta ɗan yi fushi ne ko ta ɗan yi zagi na ɗan minti ɗaya ta wuce. Kai ko ka dawo kai ga wani a ƙofar gida suna ɗan murmushi suna ɗan shawa, ya kake gani? In ba wasa sai limami ya shigo cikin zancen. To shi yasa duk kishin mata in ka auna na maza sai ga ba kishi suke ba. To suna da kishi na masifa. Lokacin da wannan abu ya faru, ta ga wannan baiwa ta haihu sai kishi ya kama ta. Ta tada bala'i a gidan, ta ce ina sai dai a yi wani wajen da ita. To shi yasa a nan al'ada ce ba sunna ba ce cewa wai in ka auro mata sai ka haɗa su gida ɗaya. Mu dai mun taso mun ga iyayenmu suna yi. Cewa wai mace ka aure mata fiye da ɗaya ka ce wai dole dole sai ka haɗa su gida ɗaya, wannan ba sunna ba ce, al'ada ce. Shi yasa da za ka zo auren wata sai ce ita gaskiya in dai a gidan kishiya ta zauna ba za ta yarda da auren ba.
Kaka ce mata ai musulunci kaza ba musulunci ba ne, al'ada ne. Abin da ya rage maka shine ka lallashe ta, ka ba ta haƙuri, ka ce kin ga ƙarfin da nake shi, ƙarfina bai kai in kawo miki wani gida ko in gina miki wani gida. Ki yi haƙuri, ki zo ki zauna na ɗan lokaci, in Allah ya bani buɗi zan miki kaza, zan miki kaza. Kar ka zo ka ta zare mata ido. Saboda ba sunna ba ce, al'ada ce mata ka haɗa su gida ɗaya. In sun yarda su zauna to, in ba su yarda ba to kuma ma har ma raba gidan ma ya fi sauƙi. Ya fi maka kai kanka kwanciyar hankali. Saboda haka zo gidan ka an fasa maka wani abu ba. Amma an ka bar su a gidan nan, mata kwakwalwarsu ba a cike yake ba, ba hankali suke da shi ba. Ba kwa jin labarin matan da suka ƙona gidajen mazansu? Ba kwa jin labarin matan da suka ƙona motar mazajensu? Suna zuwa in bala'in ya bala'i ya bala'i sai su ƙona gidan. Wata da wani ya ce ba ruwansa, ai sun cuce ka. Sun cuce ka. Yanzu ka gina gida miliyan 2, ka ɗauko wasu marasu tarbiyya sun ƙona gidan. Yanzu gidan miliyan 2 a wannan zamanin miliyan nawa zai koma? Ina ka samu kuɗin? To shi yasa in ta zo ta ce ita tana da kishi, ba ta zama da kishiya ba, to ya rage gare ka. In kana da ƙarfi sai ka nema mata wani waje, in baka da ƙarfi ba sai ka haƙura ka barta. Amma ba ka zo ka tilasta ta ba, dan in ka kawo ta za ka ga me abin da baka so. Dan akwai mata wanda kishinsu ya wuce iyaka. Kishinsu ya wuce misali. Akwai wata mata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. Ina tunanin Ummu Salma ne. Lokacin da mijinta ya rasu, sai ta ce manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo yana so ya aure ta. Saboda yadda ya ga tana mace ce mai hazaƙa, mai hikima. Kusan akwai irinsu da yawa a cikin Larabawa. Yanzu ne zama matanmu kawai ba su da hankali ma, ba su da wani taimako da za su ma mai da'awa. Yanzu da wuya ka samu mace za ta yi taimaka mai da'awa, sai tsawagen bala'i. So da an riga an juya an lalata tarbiyyarsu da tunaninsu. Su tunanin mata yanzu ya koma kawai ta je gidan miji a yi saduwa da ita, ta haifo ta ci gado. Ita kawai yanzu tunaninsu kenan. Babu tunanin cewa mijin da kika aura dan menene, in ɗan kasuwa ne, babu tunanin wace shawara za ki taimaka mishi kasuwan ya ci gaba. In shugaba ne, babu tunanin me za ki taimaka mishi shugabancin shi ya ci gaba. In malami ne, in Ustaz ne, ba ki tunanin me za ki masa abin da yake ya ci gaba. Su wannan ba shi ba ne a gabansu. Su kawai abin da ya kasu shi suke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi aure Ummu Salma. A cikin aure ta gaya mishi, sai yake cewa ita mace ce mai bala'in kishi. Kuje. Akwai su, akwai su da yawa. Akwai su, baka je kai taurin kai. Ka ce wallahi bata isa kishi ta waye kaza kaza, za ka ga abin da baka so. Akwai macen da za ta iya haƙuri ta zauna da wata. Akwai macen da ba ta yi haƙuri ba ta zauna da wata. Manzon Allah ma an gaya mishi bayan tana kai. Sai ce to zai ko Ummu Habiba ne ko Ummu Salma ya shige mu. Sai ce to zai addu'a Allah ya yi mata. Ya addu'a Allah ya yi mata kishi. To kai ma za ka yi koyi da manzon Allah nan. Kaga yarinya kana so sosai, sai ce ita wallahi ba ta zama da kishiya ba, kishi ya mata yawa. Sai ka ce to zan yi addu'a Allah ya yi miki. Ka je kai sallah ka roki Allah mana. Ba ga maka Allah ba zai amsa ba. Amma wani ja'irin sai ka ji ya ce to ai wannan manzon Allah ne. A ba dan ai ba baka labarin bai ne ka ce manzon Allah ne ba. Ah, yanzu aure waye sunanta auren mata huɗu ba manzon Allah ba ne? To me yasa kake mata huɗu? Eh ja'iri, me yasa ka ce mana ai shi manzon Allah ba ne? Ka san abu ya shafi duniyar shi zai more. To nan zai ta nemo manzon Allah ina yi shi ma ya more. Amma abu ta shafi addini zai yi, sai ka ji dan iska yana cewa ai manzon Allah ne wannan. Ko ka ji zindiki yana cewa ai sahabbai ne wannan. Sahabbai ne wannan, to me yasa kake ɗaukar rayuwarsu na duniya kake morewa? Me yasa ka zo magana addini kake keɓe cewa sai tsawagen munafunci zindiki? Saboda haka sai da wannan mata ta hayu, sai kishi ya kama ta, ta ce ina ba zai taɓa yiwuwa ta zauna a nan ba. Annabi Ibrahim ne fa mata suke masa wannan fa. Ka fa kiyaye kanka, tarihi da rayuwa muke. Annabi Ibrahim ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, shi sa manzon Allah gaba ki ɗaya matan shi ba gidansu ɗaya ba. Kai kowace matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su taran nan kowace da gidanta.
Kar ka zo ka damu mutane ka ce wai sai an haɗa mata a gida shine sunna. A'a, al'ada ne. In za su iya, alhamdulillah. In ba su iya fa, kai san da za ka yi. To da wannan mata ta ce ba ta iya zama da wannan ba. Annabi Ibrahim ne aka ce mishi ni ba zan zauna da wannan matan a gida ɗaya ba. Ka ji ai ba saki yayi ba ko? Yawwa, ba ɗirka mata duka yayi ba ko? Yawwa, mace ce tana da haƙƙi. To irin wannan abun da ake mata ne shi yasa ake ribatan su wajen turawa su kwashe su. Mace ta ce ba ta so ta aure wannan, sai a ce dole sai ta aure shi. Mace ta ce ba ta so zauna kishiya, sai a ce dole sai ta zauna da kishiya. Kuma alhalin ba musulunci ya kawo wannan ba. To tana zuwa tare da bature, sai bature ya ce mata ai gashi ma manzon ku ai kaza kaza, ai an toye miki haƙƙi ne. Daga nan sai ta fara ƙin jinin addinin musulunci. Wa ya taimaka mata? Kai ka taimaka mata. Yanzu duk halin da matan mu suka shiga a nan zamanin, matsalan abin da ya taimaka musu kashi 50 fa daga zaluncin maza ne fa. Kakka raba biyu uku. Bature yana da nashi makircin, amma zaluncin mazan arewa ne ya ja duk matan su kuma da suka koma. Ya zama yau mace ba ta sha'awan aure. Ya zama ba aure ba ne ita a gabanta. Saboda an ce mata bin miji bin Allah, ta je ita ba ta kuntun a gidan. Ba ta da wani yanci a gidan gabaki ɗaya. Ko da hakinta ne ba zai iya bari ta magana a kai ba. Wannan sai ma matan me kunci sai musu yawa. Ai ita ana aure don a ji daɗi ne. To ita ta yi auren farko kunci ne kusan hallaka ta. Tana shekara 18 ta je an sa mata, an fara auna jininta ya fara hawa. To dan Allah mace da ta fito daga wannan gidan na wahala, da Allah gobe wani aya zaka ja mata na aure, aure ba ta sha'awa? Kuma ya kake tunanin ta zauna da ƙanninta, in ta zauna da ƙawayenta, ko ta zauna da ƙananan yara da suke tasowa, wani shawara ta ba su? Shi ya kawo mu halin da muke ciki. Zaluncin mazan yayi yawa. Wani abinci ma ba zai bayar ba. A nan fa jihar Katsina fa. Shi kawai idan yamma yayi sai dai wuce majalisa. Tana da yara sun fi su bakwai. Biyar baya bata. Ba abin da ya shafi matsiyaci na take samun kuɗin. Amma ɗan iska in dare ya dawo sai ce a kawo mishi abinci. Kuma da zai fita gidan sisi bai bayar ba. Ita da yaran nan suke inda suke yi, amma suke ce da wannan ƙaton banza. To ga mun ƴan mata suna jin wannan, suna ganin wannan, suna ganin victims a gabansu. To ku gaya mun ta yaya za su so aure? Wani wa'azi za ka zo kai musu? So haka mace tana da ƴanci a gidan mijinta, ƴancin da Allah ya bata. To bature da ya zo ya ga an hana su ƴancin da Allah ya bata, sai ya tuna mata ƴancin Allah, sai ya kawo nashi ƴancin ya ƙara mata. To ka san shaiɗan. To sai su kuma suka samu dama sai suka ajiye ƴancin Allah a gefe. Suna ganin ƴancin Allah na ma ƴancin miji ne. Kawai sai suka ɗauko wanda bature ya ƙaro musu guzuri, shine a gaban su kawai. To shi yasa dole sai an magana gaskiya, musamman maza na arewa, musamman abin da ya shafa Katsina, ya shafa garin Kano da sauran Zamfara, can je cikin arewa sosai. Wallahi in matan suna baka labari, Allah sai ka kusa zubar da hawaye. Wallahi a baya ina cikin wanda ban yarda mace ta sana'a a gidan miji ba. Duk inda ka zo, duk hirar da muke da kai ka zo zan ce maka a'a bai halatta ba. Buga maka misalin matan manzon Allah, na Khadija ɗar kasuwa ce, ta yi auren na ta koma cikin gida ta zauna ta zama aurenta. Na rantsa da Allah da aka fara kawo mana labarai irin inda akuyancin da mazan arewa suke yi, kawai shiru muka yi muka tashi muka bar wajen. Bakin ka nauyi zai yi, zaka rasa me zaka faɗa. Kar ta nema, kar ta sana'a, abinci baya bata. Magani fa yanzu, magani da yawa daga cikin arewa fa yanzu, gabaki ɗaya gidan shi mijin bai san ma za su je siya musu magani ba. In budurwa ce, pad audugan haila sai dai saurayi ya siya mata. Da Allah saurayin da ya sa ma ‘yarka audugan haila, me kake tunani kai kuma? Me kake tunani? Magani yanzu, ‘yan mata magani kan suke siyan magani. Sosai. To ni ga gaya mun ya za a zauna lafiya. Kuma duk lokacin da aka samu mata sun lallace, la haula wala quwwata illa billah. Kaman gari ne a ce gonan garin ku gabaki ɗaya ya mutu ya tashi aiki.
Kun san akwai fari ko? To haka mata. Idan mata suka lalace, to duniyar da za a haifa duniya ce mara seti. So duk wanda kaga ya fito ko ya yake, daga cikin mace ya fito. Sai haka a nan kishin ta sai yasa ta hana, ta ce wannan mata Hajara ba za ta zauna da ita ba. Haka Annabi Ibrahim ya tashi ya ɗauki Hajara daga ƙasan Sham, Syria ta yau, ya kai ta can daji ƙasan Makka ya ajiye ta. Tarihi da rayuwa muke, kai ma sai kai hankali. Kaga zo kana baba ma kana cewa ai baki isa ba, to bata isa ba ta wuce. Shine kawai bata isa ba. Sai aka dole sai an yi shi musulunci adalci yake so. Lokacin da aka ɗaura ka a son mutum, ana so ka yi masa adalci, ka ba sa hakkinsa. Wannan karatu, irin wannan karatu in ba ana yin shi seminar da lecture ba, ana wayarwa da turanci da kowane yare. Wannan mata Allah ya keɓo su. Sannan mazan su ma ana bin su da kowane yare, ana ƙara tabbata masa abin da yake dabbanci ne, ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci ya kawo aure don kowa ya samu farin ciki, ya samu kwanciyar hankali, ba ya aure don a sa wa juna cuta ba da tashin hankali da hayaniya. Sai haka matan suna da laifi, mazan suna da laifi, bature ya da laifi. Sai kowa sai an masa me? Sai an masa karatunsa. Kowa sai an masa karatunsa. Shi sa tun farko bai halatta ka je kai auren baka da abin ɗaukar nauyin 'yan mutane ba. Bai halatta ba. Allah ya ce idan baka da kuɗi, Allah ya ce ka kama kanka. Bai halatta ba. Baka da kuɗi ka je kana ɗauko yarinyar mutane. Yanzu ba gagacin da samari suke ba kenan. Wai ba shi da kuɗi, wai zai je nemo kuɗin auren ne sai ya zo kafin ya aure. To in ka nemo kuɗin auren kafin ka aure, kuɗin ciyarwa zai je nemo maka? Shi ma kaga je ka ciyar. In ta ciki kuma sai ka yi ka nemo kayan kuɗin cikin da za a kula a ba. Kai ma baka nemi zaman lafiya a rayuwanka ba. Kai rayuwar da take da daɗi. Rayuwa akwai daɗi sosai fa. Musamman akwai Allah a cikinta. Allah bai kawo ka duniya don ka sha wahala ba. Mu muke ba kanmu wahala, muke ɗaura kanmu abin da Allah bai ɗaura mana ba. Kana hawa keke, hau keken ka baka cire tafiya. Amma ka hango mai mashin, kai ma sai ka hawa mashin. Kana hawa mashin, ci gaba da tuka mashin ɗinka mana. Ka hango mai mota sai ka hawa mota. Tun da ka fara wannan ɗabi'an ka lalata rayuwarka har duniya ta naɗe. Ba ranar da za ka kwanta hankalin ka kwance. Amma rayuwa akwai daɗi. Rayuwa akwai daɗi musamman akwai imani malam. Kai sallah, ka nemi halal ɗinka ka ci, ka shiga gida ka ga iyalanka su ganka, a tsaye da hakkin Allah malam. Amma mun bi mun tusha rayuwar baƙin ciki da masifa. Kowa gana tafiya a titi yanzu hankalin shi shaɓa ce. Ko mai tafiya yana tunani, ko mai tafiya yana lissafi. Saboda mun yi bin Allah shi sa muke shan wahala a rayuwa. Mun yi bin Allah. Idan ya zama gidanka bai maka daɗin zama ba, ina zai maka daɗin zama? Ba inda zai maka daɗin zama ba. Aka tsaye da hakkin Allah a gidanka, a tsaye da addini a gidanka, a tsaye da adalci a gidanka, sai kai rayuwa mai farin ciki mai jin daɗi. Sai haka nan za mu tsayan Allah yadda. Annabi Ibrahim ne matan ta ce kishi ba zai bai ta zauna ba, Annabi Ibrahim ya ɗauka wannan mata ya kai ta ina? Makka ya aje. Sai da mai zaman lafiya. To kai wane ne, waye ubanka? In ta ce a ni ba zan iya zama da kishi ba, ce wallahi sai kin zauna. In ta zauna ko zaka ji ba da kai da ita duka. Haka mu rayuwa, rayuwa abu ce mai daɗi. Ba abin da ya kai daɗi a rayuwa irin bautan Allah, irin imani da Allah, irin kawo Allah cikin rayuwanka. Wannan ita ce daɗin rayuwa. Malam, daɗin rayuwa ba ita bace ka ci kaza ko ka ci shinkafa ko ka sha abu mai sanyi, ƙarya ce, ba daɗi bace wannan. Da daɗi na sai mu ce arna suna jin daɗin rayuwa, shi ko Allah ya ce arna ba sa jin daɗin rayuwa, suna cikin azaba duniya da lahira. Tashi a sakake abinka, sai ga rayuwar ba ta maka wahala ba. Sai haka nan za mu dakata, Allah ya da abu ka da Allah ya dan sa ku su Allah ya fi. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.